Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Dr. Khalil kashi na biyu, wanda Khalisat Haidar ta rubuta, wanda muke kawo muku shi a wannan channel ɗin namu mai suna Dariya Zalla TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe. Ina muku fatan alkhairi, ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani nake fatan kasancewa da ku. Idan ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda Ummin Khalil ta yi mai maganar Amisha ta zo gidan tana magana a kan soyayyarsa, inda ya yi zuciya ya tashi ya bar mata ɗakin ya ce mata sai da safe. Inda yana komawa ɗaki ya ɗauki wayar shi, ya yi ta neman lambar Amisha amma bai same ta ba, hakan ya daɗa ɓata ran shi. Ya ɗauko maƙulli ya kulle ɗakinsa, sannan ya ɗauki maƙullin firij ɗinsa ya buɗe ya ɗauko wine ya zuba ya fara sha. A nan ne ya samu gado ya kwanta ya lumshe ido. Miƙewa ya bayan kamar minti 5 ganin bacci yana son ya ɗauke shi. Ya shiga bayi ya wanke bakinsa sannan ya fito ya isa kusa da bedside lamp ɗin shi ya kashe. Ya ga takardun da ya ajiye tun shekaran jiya a wajen. Ɗauka ya yana kallon su. Lokaci ɗaya fuskar Ashina ta dawo masa. Zaunawa ya yana rewinding ɗin abubuwan da ya gani shekaran jiya. Wallet ɗinsa ya ɗauka ya ninke su ya saka su a ciki don kar ya manta gobe. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Washegari da safe, haka ya tashi ya ci gaba da harkokinsa. Wajen ƙarfe 2:30 ya bar ofis ya nufi cikin gari. Ba gun masu gyaran motar ya yi fakin ba wannan lokacin. Yana gama fakin ɗinsa ke da wuya ya hango ta tana fitowa daga layin nasu da hijab ɗinta har ƙasa. Fitowa ya daga motar ya tsaya daidai inda ya san za ta bi har ta ƙaraso sannan ya ce, "Hai, don Allah bani minti 2." Juyawa ta yi da manyan idanunta tana kallon shi. Shi ko ya haɗe rai don tun da yake bai taɓa tsayar da mace ba. Kai hasali ma bai taɓa fara yi wa mace magana ba sai a wannan lokacin. Ta wani haɗe rai tana masa mugun kallo daga sama zuwa ƙasa ta ce, "Da wa kake?" Da mamaki Khalil ya kalle ta ya karyar da kai yana mata wani irin kallo. Ya nuna ta ya ce, "Da ke nake da wani abun ne?" Wani matsiyacin kallo ta yi masa ta ja tsaki ta ce, "Kanka ake ji." Za ta canja hanya ya kuma shan gabanta a fusace ya ce, "Dalla malama," ta ce mai, "Dalla malam ka bani hanya in wuce, ko kana hauka ne?" Ya zaro ido ya ce, "Ni ɗin nake hauka?" Tsaki ta yi ta juya a fusace za ta koma inda ta fito ya fusgo ta da ƙarfi ya ce, "Ni kike cewa mahaukaci?" Bai rufe baki ba ta sauke masa mari. Ya sake ta a hankali yana kallon ta da mugun mamaki. Tuni kallo ya dawo kansu. Tana hararsa ta ce, "Kaɗan ka gani." Juyawa ta yi abinta da sauri ta bar gun ta koma gida. A fusace ta shigo gidan ta cire hijab ɗin jikinta ta jefar a kan kujera. Inna ta ce, "Me ya faru kuma?" Labarta ma Inna abin da ya faru ta yi. Inna ta ce, "Kin yi min daidai. Da huɗu ma kika yi masa marin ba guda ɗaya ba." A guje Khalil ya shigo compound ɗinsu da motarsa. Ya bar Sana a tsakiyar gidan ya fito ya rufe motar ba tare da ya sa mata key ba ya shige gida. Ɗakinsa ya nufa ya faɗa kan gado ya rubda ciki ya rumtse ido zuciyarsa na ci gaba da tafarfasa. Bayan minti 10 da shigowarsa aka buɗe ƙofar ɗakin a hankali. Ya buɗe idonsa da sauri ya juya don ganin wanda ya shigo masa. Amisha ce ta shigo ɗakin da sallamarta. Ya miƙe tsaye da sauri ya ƙarasa inda take ya fusgo ta a fusace ya ce, "Wai ke me yake kawo ki gidanku ne?" A ɗan tsorace ta ce, "Ni gun Ummi nake zuwa yaya Khalil." Mari ya zabga mata yana huci ya ce, "Kika ce mata me?" Bai jira me za ta ce masa ba. Ya tura ta da ƙarfi ya nufi bathroom. Sai a sannan ne ya ji sanyi a ranshi, zuciyarsa ya daina masa zugi. Ni dai na ce ga wacce ta yi laifi can amma kuma an huce a kan wata. Shawa ya sakar wa kansa a bathroom bayan minti kusan 20 ya fito yana goge gashin kansa da towel ya zauna a kan gado fuskar nan tasa babu annuri. Ya buɗe firij ɗinsa ya ciro wine ɗinsa. Ya kulle ƙofar ɗakinsa sannan ya kafa kwalban a baki. Sai da ya kusan shanyewa sannan ya ajiye kwalban ya dafe kanshi. Ya kai kamar minti 10 a haka sannan ya juya ya faɗa kan gado sai bacci. Ba shi ya tashi ba sai kusan magariba. Shi ma Ummi ce ta buga masa ƙofa tana kiran sunan shi. Ya miƙe zaune yana kallon agogo. Tashi ya ɗauke kwalbar wine ɗin da ya sha ya mayar cikin firji ya ɓoye sannan ya rufe firij ɗin da makulli.
Ƙarfe 8 da kusan rabi Khalil ya sauko downstairs sanye da jallabiya milk colour, yana riƙe da makullin motarsa. Ya ƙaraso cikin falon ya ce ma Ummi da ke binsa da kallo, "Zan je gidan su Amisha, Ummi, sai na dawo." Ta yi masa Allah ya kiyaye sannan ya fita. Tuƙi yake amma babu abin da yake masa yawo a kai sai abin da ya faru ɗazu. Ya yi murmushin mugunta yana shafa sajensa ya ce, "Wannan abin mamakin har ina." Mai gadi ya sa ya yi masa sallama da Amisha. Duk da ya shiga compound ɗin nasu, mai gadin ya dawo ya ce ya ba da saƙon. Horn aka yi wa mai gadin ya buɗe da sauri, sai ga mahaifin Amisha ya shigo. Khalil bai ji daɗin hakan ba, amma dai ya fito suka gaisa da boss ɗin nashi. Alhajin ya ce, "Ya baka shiga ba Khalil, sai ka ce wani baƙo?" Khalil ya yi murmushi ya ce, "Ai tana fitowa Abba." Komawa ya yi cikin mota bayan wucewar aminin dad ɗin nashi. Amma wannan karon back seat ya shiga, a hankali take tafiyar har ta ƙaraso gun motar sannan ta tsaya. Ya buɗe motar yana kallonta ta ɗauke kai, da ganinta ka san ta ci kuka. Wayarsa ya shiga ringing, ya duba ya ga abbanta ke kiran shi, ya ɗaga. Abban nata ya ce, "Khalil, idan ka je clinic ka ɗauko mata magani don Allah, wai cikinta ne yake ciwo." Khalil ya kuma kallonta sannan ya ce, "To Abba," ya kashe wayar. Haka dai Khalil ya bata haƙuri bisa marin da ya mata ta koma cikin gida, ya tafi aiken da abban nata ya yi mai. A can kuwa clinic da ya koma, ya sa Zinat a gaba yana ta yi mata tambayoyi akan wanda ake so a aura mata. Shiru Zinat ta yi tana kallon Khalil a ɗan tsorace. Ya ce shi yana da hanyar da zai nema mata mafita, amma hanya guda ɗaya, sai dai ki fito da wanda kike so, in ya so sai na san ta yadda zan shawo kan mahaifin naki ya fasa haɗa ki da wanda ba kya so ɗin. A sanyaye ta ce, "To shi kenan doctor, zan yi yadda ka ce." Ya ce amma kuma ta ce, "Amma kuma ba na son momi na ta sani saboda ina son momi na." Ya ce, "To daga baya sai mu bari mu yi mata bayanin komai da komai." Zinat na share hawaye ta ce, "Na gode doctor." Ya ce, "Kar ki damu," sannan ya fice daga ward ɗin. Ta bi shi da kallo, Allah ne kaɗai ya san abin da take kitsawa a cikin zuciyarta. Shigowar ƙanin mom ɗinta ne ya dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta saka masu murmushi suka ce, "To ki tashi Gimbiya, an sallame mu." Wanda ya shigo bayan su ya sa ta haɗe rai, ya ƙaraso kusa da ita da damuwa ya ce, "Sannu pretty na, an sallame mu." Harara ta galla masa ta miƙe da sauri. Ganin yana ƙoƙarin ɗaga ta, ta figi hijab ɗinta ta sa ta bi bayan wasu daga cikin ƙannen mom ɗin nata suka fita da kayayyakin hannunsu. Harabar asibitin suka yi ido huɗu da Khalil da ke zaune a kan farar kujerar roba da wani abokinsa. Zinat ta sunkuyar da kanta, Khalil ya bi gayen da Zinat ta ce shi ne ake son a haɗa ta da shi kallo. Ya yi murmushi, ‘yan uwanta suka yi masa sallama da godiya sannan suka nufi parking space inda motarsu yake. Bin Zina ya yi da kallo har ta isa gun mota. Abokinsa na dariya ya ce, "Kai wannan kallo haka Khalil? Wannan halin naka dai har yanzu baka daina shi ba." Khalil ya yi murmushi yana shafa sajensa ya ce, "Yarinyar ta yi ne, ga ta doguwa ga ta da diri. In fact dai ko ta ina ta haɗu." Sai kuma ya taɓa baki yana girgiza kai ya ce, "Amma sai dai kuma baƙa ce." Dariya abokin nasa ya dinga yi ya ce, "Ai na san ba za ka taɓa canjawa daga yadda kake ba." Khalil ya miƙe yana ‘yar dariya ya ce, "Wallahi Khalil ya canja." Abokin nashi ya riƙo shi ya ce, "Wait Khalil, wai ya maganar aurenka? Ka samu mata kuwa?" Khalil ya koma ya zaune ya ce, "Ina fa, friend, na rasa yadda zan yi da iyayena." Friend ɗin nashi ya ce, "To ko dai Baturiya kake son ka aura ne?" Khalil ya ce, "Ai ba za su bar ni ba, amma hakan ban yi niyya ba." Abokin ya ce, "To wai in tambaye ka mana, Amisha fa, na ga tana da kyau sosai kuma tana da ilimi." Katse shi Khalil ya yi a fusace ya ce, "To kai ka je ka aure ta mana, Allah ya tsare ni da auren macen da ba ta da aji." Abokin nasa ya ce, "Amma ka mata shaidar ƙarya, yarinya da ko kallon namiji ba ta yi, amma don tana son ka sai ka ce ba ta da aji." Khalil ya miƙe ya ce, "Ka gani na koma ofis." Yana kaiwa nan ya yi gaba. Khalil ne a zaune ranar Sunday da friend ɗin shi a gidan wani abokinsu. Ya kai ƙarshen labarinsa yana murmushi ya ɗauki kwalbar wine ɗin gaban shi yana sha.
Duk suka yi tsit suna kallon shi, kowa da mamaki a bayyane a fuskar shi. Miƙewa Najib ya taɓa baki ya ce, "Amma ka ba da maza Khalil. Na sha ina mamakin ka sosai, duk wannan ajin naka da kyan naka da kuɗinka da iliminka da wayewarka, mace ta mare ka ka ƙyale ta, kuma ka bar ta ta tafi. Kamar haka." Murmushi kawai Khalil yake, duk abokan nasa suka yi masa cas da surutu suna ta yi mai Allah wadai da abin da ya yi. Kowannensu ran shi ya ɓaci, sai da ya bari suka yi shiru don kansu sannan ya ce, "Ni ma ai har kun ɓata min ran na tunda kuka iya mance wane ne Khalil. An gaya muku Khalil za ta mara ta tafi haka kawai?" Abdul ya miƙe ya ce, "Nonsense, bayan ta gama yin disgracing ɗinka a cikin mutane, ka bar ta ta tafi, ta gama keta ma haddi. Me kuma kake tunanin za ka yi mata da za ka burge mu?" Duk friend ɗin nashi suka yi dariya suka tafa. Ya ɗaga kai yana kallon su ya ce, "Abin da zan mata sai ya sa ta ta yi nadama da da na sanin haifo ta da uwarta ta yi a duniya. Ni ina da reason ɗina da na ƙyale ta." Najib ya bushe da dariya yana nuna shi ya ce, Ya wuce ka ce za ka yi raping ɗinta ko kuma ka zuba mata acid ko kuma ka nakasa ta. Kai dai na san ba ka kisa, ballantana in ce kashe ta za ka yi. Kawai wannan shi ne nake ganin abin da za ka iya yi ka ci mutuncinta, kuma na san ba hakan ma za ka iya ba. Still ba ka burge mu ba ai ko da ma hakan kai. Yarinya ta sa hannu ta kwaɗa maka mari a cikin mutane. Sannan kuma ta yi gaba ta yi wa banza, wanda me ka tsaya ka yi mata? Na yi mamakin canjawarka lokaci ɗaya. Ni kam ban ji daɗin dawowarka Najeriya ba Khalil. Kawai an ɓata maka rayuwa ne, iyayenka ba su maka adalci ba ko kaɗan. Dariya kawai Khalil yake yana riƙe da kanshi. Ya miƙe yana kallon su ya ce, "Da kun san abin da na tanadar ma yarinyar nan, da ta ba ku tausayi." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice daga falon riƙe da makullin motar shi. To, ni dai kasa kunne na yi ina sauraron Khalil, ina kuma tausayawa Ashina saboda wannan buri da ya ci a kanta. Mu je dai zuwa mu ga yadda za ta kasance. Khalil ya shiru yana kallon small mom ɗin shi da ta buɗe baki da mamaki tana kallon shi. Can ta ce, "Lallai ma Khalil, sai yau na san baka da tunani. Ka san hukuncin abin da kake shirin yi kuwa?" Khalil ya ce, "Babu wani hukunci mom, kin san abin da ke iya faruwa da yarinyar nan idan ban yi haka ba." Ta ce, "To ina ruwanka? Ka fi iyayenta sanin abin da suke yi ne?" Khalil ya sassauta murya ya ce, "Don Allah mom ki fahimce ni, wallahi kin ga yarinyar nan sai idan kika ganta sai ta baki tausayi. Mu haɗu mu ceci rayuwarta please." Da ƙyar Khalil ya shawo kanta, can bayan ɗan shirin da ta yi ta ce, "To shi kenan, amma ni dai ba ruwana." Ya dariya ya ce, "Dama mana ruwana ni kaɗai ne, ki kwantar da hankalinki kawai mom." Ta ce, "Atu." Sallama ya mata ya ce da yamma zai dawo, sannan ya bar gidan. Ashina na zaune a aji da friends ɗinta, bayan sun gama lecture tana ba su labarin abin da ya faru shekaran jiya tsakaninta da Khalil. Duk suka tsaya suna kallon ta baki buɗe. Maryam ta ce, "Kika mare shi Ashina?" Ashina ta yi ‘yar dariya ta ce, "Kuna mamaki ne? Nan da hannu baya magana da ya baku da dan ba hannu baya magana ne da ya baku labari." Duk suka kwashe da dariya amma banda Nafisa da ta ce, "To ki dai bi a hankali, in dai kin mari wani kin zauna lafiya to wani ba ƙyale ki zai yi ba." Ummi ta ce, "To wannan ɗin ma ce muku yayi ya ƙyale ta yayi? Ba dai ya ga layinsu ba, sai dai kawai Allah ya tsare." Ashina ta ce, "To uban me zai yi min? In ba ku da abin da faɗi kawai ku yi shiru ku bar ta, saboda kuna ɓata mini rai. Kawai abin da zai fi shi ne ku yi min shiru kawai." Duk suka yi shiru. Nafisa ta miƙe ta ce, "Ki dai bi a hankali." Tana kaiwa nan ta fice. Ashina ta bi ta da masifa, wai aniyarta ta bi ta. Canza hira ƙawayen nata suka yi. Maryam ta ce, "Wai ina saurayin nan naki ne mai kawo ki makaranta Ashina?" Ashina ta ce, "Ki bari kawai. Akwai abokan babana masu lecturing a nan. Duk abin da na yi ana kai masa labari. Haka ma layin kakata inda nake zaune akwai munafukai gulmammu da suke kai mai labari.
Shi ne ranar nan Abba ya kira ni wai daga yanzu ya sake ganina da saurayi ko na yi wani irin kowane iri ne to shi zai aura min. Tunda ba karatu nake son yi ba, Abbana kuma baya magana biyu, shi yasa na ji tsoro don ni ban shirya aure ba. Ina abin aure a nan jikina? Yanzu ni kam yanzu dai kawai ni karatu nake. Ko Usman ɗin ma da kuke gani sai a wajen cin abinci ne muke haɗuwa, wajena ya daina zuwa, shi yasa na yi ma gayen nan abin da na yi masa, amma da ba don haɗuwa kuma ya haɗu sosai, yana da kwarjini sosai, ya burge ni nima. Amma na mare shi ne saboda kar wasu su gan mu a nan su je su kai wa babana labari. Duk suka kwashe da dariya. Ashina ta ce, "Eh mana, ni dai ina son in yi karatu sosai, daga fara remedial kawai sai a aurar da ni, ko jami'an ma ai ban riga na shiga ba." Ƙarfe 6 Khalil ya yi hon a gidan small mom ɗin shi. Mai gadi ya buɗe gate ɗin ya shiga ya fakin, sannan ya juya yana kallon Zina da ta yi jigum tana kallon shi. Ya ce, "Mu shiga." Ba musu ta buɗe mota ta fita, shi ma ya fito ya kulle motar ya ce, "To ai sai ki cire niƙaf ɗin." Ba musu ta cire, da ganin ta ka san a tsorace take. Tana biye da shi a baya suka shiga cikin gidan. Babu kowa a falon sai TV da take aiki. Ya nuna mata kujera ya ce ta zauna, sannan ya haura sama. Tare suka sauko da mom ɗin. Ta ƙaraso cikin falon tana amsa gaisuwar Zina. Mina ce ta sauko ta ce, "Mom ta ce ku tafi sama da ita Amina." Mina ta ce, "To mu tafi." Zina ta miƙe suka nufi sama. Har sun farawa stairs mom ta ce, "Amina, ba ki ga Khalil ba ne?" Mina ta juyo ta ce, "Au, ashe shi ne. Ina yini ya Khalil?" Khalil ya dake ya ce ƙalau, sannan suka wuce sama. Yau ma kamar jiya Khalil ya iso unguwar su Ashina ya yi fakin. Yana bin unguwar da kallo, a zuciyarsa yana addu'ar Allah ya sa kar ya yi wahalar banza kamar ta jiya. Khalil ya yi murmushi hango ta da ya tana tahowa daga layin da ke ranar Lahadi ne. Layin nasu shiru babu mutane. Mayafi ne yafa a jikinta yau. Ya kafa mata ido har ta ƙaraso titi. Ta tsaya daga gefen motarsa ta tsayar da abin hawan da ta hau. Ta da motarsa ya hau kan titin ya bi bayan Napep ɗin da ta hau. Bai wani sha wahalar bin Napep ɗin ba don babu motoci sosai a kan titin. Tafiyar minti kusan 10 suka yi keken ya sha kwanan wani layi shi ma ya bi bayansa. Daidai gate ɗin wani gida ne mai Napep ɗin ya yi fakin. Khalil ya yi fakin a ɗan nesa da gidan. Ashina ta fito ta miƙa masa kuɗinsa ta shige gidan abinta. Khalil ya fito yana kallon mai gadin da ke zaune a bakin gate ɗin ya ƙarasa ya gaishe shi. Sannan ya ce, "Wannan yarinyar da ta shiga nan ne gidansu?" Mai gadin ya ce, "Eh, nan ne." Khalil ya ce, "Okay, mai gidan na ciki ne?" Mai gadin ya shiru sannan ya ce, "Da matsala ne?" Khalil ya girgiza kansa ya ce, "Ko ɗaya, kawai dai na zo ne don in sani." Khalil ya ce, "Ba komai, na zata ba daidai ta gaya min ba ne, kawai dai a kwali take neman sa ni, ashe gaskiya ɗin ta gaya min nan ne gidan nasu. To don Allah so nake kai min sallama da mai gidan in yana ciki." Mai gadin ya miƙe ya shiga ciki. Khalil ya zauna yana murmushi. Ba ɗau lokaci ba mai gadin ya dawo ya masa iso har balkoni. Ya nuna masa kujera ya zauna sannan ya koma bakin aikinsa. Buɗe ƙofar falon aka yi, wani mutumin da ba zai wuce shekaru 50 ba ya fito yana kallon Khalil ya ba shi hannu. Khalil ya amsa ya da kansa sannan ya gaishe shi da ladabi. Mahaifin Ashina ya zauna sannan ya shiga tambayarsa daga ina. Khalil ya shiru yana ƙoƙarin tuna sunan da ya gani a jikin receipt ɗin Ashina. Sannan da sauri ya maza ya ce, "Dama tare da Fatima muke, shine ta ce in shigo in gaida ka." Shiru abban Ashina ya yi sai kuma ya ɗan yi murmushi ya ce, "To na gode." Khalil ya ce, "To ni zan koma." Abba ya kuma yi masa godiya sannan ya miƙe ya bar balkoni ɗin. Abban ya wuce ciki. Ɗakin mom ɗin Ashina ya nufa ransa a ɓace. Ashina na kwance tana danna waya, mom ɗinta na kallon wani program ita da Ashraf. Ya tura ƙofar suka juya da sauri. Abba ya nuna Ashina ya ce, "Lallai kin riƙa Fatima, har ni za ki turo wa wani ya zo ya gaida ni, ko? Wato ni kika raina. To daga yau na yanke zuwanki makaranta a gidan nan. In fact, ko nan da gate ba na son ki sake fita. Wayar hannunki kuma ki kai min shi ɗaki yanzun nan." Yana kaiwa nan ya fice daga ɗakin. Kuka Ashina ta fashe tana kallon mom ɗinta da ke kallonta da mamaki. "Ashina, wa kika tura wa abbanki?" Cikin kuka sosai ta ce, "Wallahi ban sani ba mom." Mom ɗinta ta ce, "To daga ina kike yanzu?" Ta ce, "Wallahi daga gidan inna nake.
Ni ban turo kowa ba. Ta ƙarashe maganar tana kuka sosai. Miƙewa ta yi ta fice daga ɗakin, sai kuka Ashina take. Usman ta kirawo a fusace, bugu biyu ya ɗauka, ta ce, "Kai ne ka zo gidanmu yau?" Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ni kuma kin manta ina Abuja?" Kashe wayar ta yi ta kuma saka kuka, don cikin samarinta Usman kaɗai ne ya san gidansu. Kashe don ma kar ya kuma kiranta. Mom ta dawo ranta a ɓace ta ce, "Ki bar ɗauko min magana Ashina, mahaifinki gani yake kamar ni nake zuga ki fa, ni fa ba ruwana yanzu. Gashi ma kin jawo min. In kuma auren kike so to ai shi kenan." Kuka kawai Ashina take, duk jikinta ya yi sanyi. To waye wannan ya yi mata haka? Gashi Abba ya dakatar da ita daga zuwa makaranta. Har Khalil ya isa gida, murmushin da ke ɗauke a fuskarsa tun bayan fitarsa daga gidan Asna bai ɓace ba. Falonsu ya shiga ya tadda abbansa zaune a falo da wani abokin shi. Ya ƙarasa cikin falon ya gaishe su. Abokin abban nasa ya ce, "Har yau dai ka ƙi kai aure ko Khalil? Ga Ma'aruf yanzu 'ya'yansa har uku." Khalil ya murmushi yana shafa kansa ya ce, "Ni ma na kusa Abba. In Allah ya yarda watan da za mu shiga." Abba ya saci kallonsa. Khalil ya yi dariya ya ce, "Allah kuwa Abba, na samu mata yanzu." Abban nasa ya ce, "To Allah ya sa." Miƙewa ya yi musu sallama zai haura sama. Announcement ɗin da ya ji ana yi a TV ne ya sa ya juya da sauri yana kallon TV. Murmushin ganin hoton Zina ya a sikirin ɗin TV ya haura sama. Satin Ashina 2 a gida bata je makaranta ba, duk ta fice daga hayyacinta, ta zama abin tausayi, gashi Abba ya amshe mata waya gaba ɗaya. Duk irin lallaɓa Abba da mom ɗinta take yi, amma ya ƙi saukowa. Ba shi haƙurin amma bai sa ya canja hukuncin da ya yanke ma Ashina ba, don bai yarda ba ta san daga inda mutumin nan yake ba. Wani amininsa mom ta kira ta yi masa bayanin komai, don har inna ma ya ƙi sauraron ta. Ranar da safe aminin nashi ya zo, bayan sun gaisa aminin nasa ya sa aka kira masa Ashina. Ta shigo falo da hijab ɗinta har ƙasa, ta durƙusa ta gaida abokin baban nata. Shi dai abban nata bai ko kalle ta ba. Alhaji Salisu ya ce, "Ashina, me yasa baki jin maganar iyayenki ne?" Kasa cewa komai ta kanta a ƙasa. Faɗa ya shiga yi mata, daga ƙarshe ya ce babu ruwanta da kowane saurayi daga yau har sai ta gama karatu. Ta ce, "To Abba, na gode." Abbanta ya ce Allah ya sa ya shiga kunnen nata. So nawa miƙewa ta yi yin hakan da ita. Yana cewa, "To so nawa ma muka yi haka da ita?" Alhaji Salisu ya ce, "Wannan kuma tsakaninka da ita ne. Tashi ki je, gobe ki shirya ki tafi makaranta." Ashina ta ji daɗi sosai, ta yi a zuciyarta daga yanzu ba za ta sake kula saurayi ba, haka ta ce. Har Usman ɗin ma ta bar kula shi don babu abin da take so kamar karatu a rayuwarta. Ƙarfe 5 na yamma Khalil ya shigo falon su Mina. Mai aiki kaɗai ce a falon tana shara. Ya zauna, bayan ya amsa gaisuwarta ya ce, "Masu gidan ba sa nan ne?" Ta ce, "Anty Amina da baƙuwa ce kaɗai a cikin gidan. Momi ta fita." Sama ya nufa ya buɗe ƙofar ɗakin Mina. Zina ce a zaune a gaban madubi tana tace gashinta da ya kusa zuwa bayanta. Ta juya da sauri sai kuma ta miƙe. Ganin Khalil ne ta ɗauki hijabin da ta rufe kanta ta ce, "Ina yini yaya Khalil?" Ya murmushi ya amsa yana kallonta. Mina ce ta fito daga bayi ta ce, "Haba, me haka Khalil, ya za ka shigo wa mutane ɗaki babu sallama in mutum babu kaya a jikinsa fa?" Khalil ya shiru yana kallonta. Hararsa ta yi ta koma bayi da sauri ta sa key don ta san me zai biyo baya. Ya yi murmushi a zuciyarsa ya ce, "Allah ya taimake ki yarinya." Waya ya ciro a aljihunsa ya miƙa ma Zina ya ce, "Gashi za mu dinga magana. Hope ba dai wata matsala ko?" Ta gyaɗa masa kai ta karɓi wayan, sannan ya yi mata sallama ya wuce. Ashina ta ƙarasa gun da motar Usman yake da sauri, a ɗan tsorace ta ce, "Don Allah ka dinga rufa min asiri ya Usman. Ba na maka bayanin komai ba wai yanzu idan wani ya gan mu fa, ya je ya gaya wa Abbana." Da ɗan damuwa Usman ya ce, "To ya kike so in yi Ashina? Yau fa sati 3 rabon da in ganki shine ko kuma waya babu, to ina zan ganki ma idan ba nan ba?" Ashina tana kalle-kalle kamar munafuka ta ce, "Ga mu mun haɗu, ka ga mu haɗu kawai a wajen cin abinci." Ya ce, "To da yaushe?" Ta ce, "Ƙarfe 4 zan bar makaranta, sai mu haɗu a can kawai."
Idan ka ga ban zo ba to ka jira ni. Ya ce, to yanzu me kike da ba za mu tafi tare ba? Ta ce, karatu muke yi. Tana kaiwa nan ta yi gaba da sauri, shi kuwa ya ribas da motarsa ya bar wajen. Ƙarfe 4 saura Ashina ta bar school bayan ta yi la'asar a masallaci. A daidaita sahu ta auka ta nufi wajen cin abincin da ta ce Usman ya jira ta. Ba ta yi mamakin ganinsa zaune yana jiranta ba. Ta ja kujerar da take kallon nashi ta zauna, shi kam sai binta yake da kallo. Ta ɗan yi tagumi tana kallon shi. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, me za a kawo miki? Ta girgiza kai ta ce, a'a, ni a ƙoshe nake, ban daɗe da shan soft drink ba a makaranta. Bai ce mata komai ba sai kallon ta yake. Hakan ya sa ta ce, Yaya Usman, ba laifina ba ne, Abba ne baya son ganina da kowa, aurar da ni ya ce zai yi idan ya sake ganina da wani saurayi. Usman ya ce, to mu yi aurenmu mana Ashina. Kin san dai ina son ki sosai tsakanina da Allah. Zan bari ki ci gaba da karatunki. Har sai kin ce kin gaji tukunna. Ashina, ba za ki yi nadamar aurena ba insha Allahu. Ashina ta yi masa wani mugun kallo ta ce, tab, ba zan yi ba ɗin, ‘yar yarinya da ni, ka manta shekaruna 17. Amma kake min maganar aure? Kamar za ta yi kuka ta ƙarashe maganar. Usman ya shiru yana kallon ta. Juyawa ta yi da zummar kallon agogon da ke manne a bango ta ga ƙarfe nawa. Suka yi ido huɗu da abbanta da ke zaune da wasu mutane sun kai biyar. Da gani wani abu suke tattaunawa. Alhaji Salisu ta gani a gefenta. Shi ma yana kallon ta. Miƙewa ta yi da sauri kuma a ruɗe ta bar wajen cin abincin. Usman ya bi ta da kallon mamaki don shi bai san abbanta ba. Ya miƙe ya bi ta da sauri. Ko da ya fita har ta ɗau mashin ta fita. Ta hau mashin ta fita. A ruɗe Ashina ta isa gida ta dinga rusawa mom ɗinta kuka. Mom ɗinta ta ce duk ta ruɗe tana tambayar ta me ya faru. Haka ma Ashraf ya ta tambayar ta. Da ƙyar ta shiga gaya mom ɗin nata abin da ya faru. Mom ɗinta ta yi mata wani mugun kallo ta fice daga ɗakin kawai. Ganin gidan Inna ta nufa tana kuka. Inna duk ta ruɗe tana tambayar ta me ya faru. Cikin kuka ta yi mata bayani ita ma. Inna ta ce, shi ne za ki dinga ɗaga miki hankali kamar kin kashe mutum. Kai ni fa Adam ya fara kai ni iyaka. To ina nan zai zo ya same ni sai in gani. Haka kawai duk ya biya takura ki ko dan yana ganin shi ya haife ki. To ina nan gida dai zai zo ya same ni. Khalil ya tsira ma lafiyayyun zannuwan da ke kwance a cikin akwatin da ke gabansa ido, sannan ya ciro wani blue mai kyau da wani colour daban ya ajiye wa mom ɗinsa ya ce, ga wannan Ummi. Ummi ta ce, a'a, ka bar mata kayanta kawai. Ya ce, ai ni na baki mom. Ya cire wasu guda uku ya ɗauki ɗaya ya ce, ke ma mom ga naki. Small mom ɗinsa ta ce, a'a, da ka bar su kawai Khalil. Ya ajiye mata a kusa da ita ya rufe akwatin. Ummi ta ce, su kuma biyun hannunka fa? Ya ce, Amisha zan ba ɗaya, sannan kuma ɗayan ni na san wacce zan ba wa. Mom ce ta komar da lafiyayyen akwatuna har guda shida inda suke, shi kuma ya fice daga ɗakin. Mom ta yi dariya ta ce, kai Allah dai ya yi, sai dai kuma an ƙi a kawo mana ita mu ganta. Washegari Lahadi Ashina na kwance a ɗakin kakarta, duk ta rasa me ke mata daɗi. Ga shi Abba bai zo ba har lokacin bare ta ji hukuncin da zai yanke mata. To kowane hukunci zai yanke mata wannan karon kuma? Wasu hawaye ne suka shiga gangarowa daga idonta. Duk Usman ne ya ja mata ma komai, haka take ta faɗa a cikin zuciyarta. Ƙarfe 3 na yammacin rana Abban Ashina yana zaune a falo yana duba jaridar da bai duba ba da safe. Mai gadi ya danna ƙararrawar falon. Ashfat ce ta buɗe, ya ce da ita ana sallama da Alhaji. Ta nufi falo ta gaya abbanta saƙon sannan ta wuce sama abinta. Miƙewa Abba ya yi, dama da yake bai daɗe daga dawowa daga unguwa ba, har lokacin manyan kaya ne a jikinta. Ya fita zuwa gun baƙin nasa. Mamakin ganin baƙin ya yi su uku kuma duk bai san su ba. Ya yi musu sannu da zuwa sannan ya shigar da su har zuwa falonsa aka kuma gaggaisawa. Da kansa ya tashi ya ɗebo musu ruwa da lemo a firij sannan suka yi masa godiya sannan ya koma ya zauna a mazaunin shi.
To uwa, laifin daɗi ƙarewa, a nan za mu dakata, sai kuma Allah ya kai mu gobe domin jin yadda za ta kasance ko su waye waɗannan baƙin da suka.